أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن mu wuni na asasin wannan littafi mai albarka. Muna mafasi na ɗaya, shafi na 8. Za mu tashi a shafi na 8 a mabhasi na 1, yadda malam yake kawowa bayanai da malamai suka yi dangane da muhimmancin sallah a lokacinta, ko ahammiyatu salati fi waqtiha, wanda mun karanta sakin layi na 1 da na 2. Za mu tashi a sakin layi na 3, wanda shine na biyu kenan a shafin da yake na 8 ɗin. Allah ta'ala ya yi mana jagora. Malam ya ce wa hadhal bayan awdahathu sunna idahan kulliya. Wannan bayani wanda waɗannan ayoyi suka zo da shi, kamar yadda daga cikin ayoyin da malam ya mana ishara gare su akwai aya cikin suratul Isra wanda muka karanta ta, da Allah madaukakin sarki yake cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Malam ya kawo mana maganganun da malamai suka yi dangane da fitar da lokutan sallah a cikin wannan aya. To shine malam ya ce wannan bayani hadisan manzon Allah sallama sun haska shi, sun yi bayanin sa idahan kulliyan, bayani na gaba ɗaya kenan, haskawa na gaba ɗaya. Wa min al-ayat allati ushira fiha ila awqati salah, daga cikin ayoyi waɗanda aka yi ishara a cikin su zuwa ga lokutan sallah, kama qalahu jama'atun min al-ulama, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka faɗi, qauluhu ta'ala, su ne faɗin Allah madaukakin sarki. Kenan bayan wancan aya na cikin suratul Isra da malam yayi mana ishara da gare ta, malam ya sake bayyana mana cewa to kafin ya kawo hadisai da suka yi magana akan lokacin sallah, bari ya sake haska mana da waɗansu ayoyin da su ma suka yi ishara da lokutan sallah a cikinsu. Kuma wannan abu ba a bisa fahimtar malam ba, a'a, bal kama qalahu jama'atun minal ulama. Shi ma malam ya ce ya zai yi wannan bayanin ne kamar yadda taro mai yawa cikin malamai suka faɗi haka. Wannan aya da malam ya fara kawowa ya yi ishara da ayoyi guda biyu cikin suratul Rum, aya ta 17 da aya ta 18. Allah madaukakin sarki ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Allah ta'ala ya ce fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna, a yayin da kuke kaiwa maraice, wa hina tusbihuna, da kuma lokacin da kuke wayan gari na asubahi. Walahul hamdu fis samawati wal ard, sannan godiya ta tabbata ga Allah cikin sammai da ƙasai, wa ashiyan, da lokacin maraice, wa hina tuzhiruna, da kuma lokacin da kuke kaiwa lokacin sallan azhar. Waɗannan ayoyi da malam ya kawo mana, cikinsu akwai ishara zuwa ga bayyana mana lokutan sallolin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mana. Malam ya ce, ƙalu, malaman da suka yi tafi akan fahimtar waɗannan ayoyi sun yi ishara ne akan lokutan sallah. Waɗannan malamai suka ce, al-murad bitasbihi fi hadhihi al-aya, abin da ake nufi da tasbihi a cikin wannan aya, as-salatu, ita ce sallah. Da aka ce fa subhanallahi hina tunsuna, abin da ake nufi shine yin sallah don Allah a lokacin da kuke kaiwa maraice da kuma lokacin da kuke kaiwa safiya. Malai ya ce wa ashara bi qaulihi, sannan kuma malamai suka ce Allah ta'ala da faɗinsa da yayi hina tumsuna wa ila, yayi ishara ne da faɗinsa hina tumsuna, kenan lokacin da kuke kaiwa maraice, ila salatil maghrib wal isha. Yayi ishara ne na bayani dangane da lokutan sallan magariba da lokacin sallan isha'i.
Domin salloli ne da ake yin su a lokacin maraice. Ina fata an fahimta. Wa bi qaulihi, sannan malam ya ce Allah ta'ala ya yi ishara da faɗinsa kuma cewa wa hina tusbihuna, da lokacin da kuke kaiwa asubahi, ila salati subhi, wannan ishara ne zuwa ga lokacin sallan asubahi. Wa bi qaulihi, da faɗinsa wa ashiyan, da kuma maraice, ila salatil asri, cewa wannan ishara ne zuwa ga sallar la'asar. Wa bi qaulihi, faɗinsa kuma da ya ce wa hina tuzhiruna, da lokacin da kuke kaiwa lokacin azahar, ai ila salati zuhuri, ishara ne zuwa ga sallan azahar. To kun ga waɗannan ayoyi guda biyu yadda malamai suka yi musu fiɗa wajen istinbaɗi na lokutan sallah a cikinsu. A aya ta farko da aka ce fa subhanallahi hina tumsuna, na farko kalmar subhanallah suka yi istinbadin abin da ake nufi da tsarkake Allah a nan ita ce sallah. Hina tumsuna wa hina tusbihuna, waɗannan lokuta guda biyu, almasa da aka yi magana a nan suka ce sallan magariba ne da isha'i. Sannan kuma hina tusbihun, as-sabahi a nan, as-sabah a nan suka ce ishara ne zuwa ga lokacin sallan asubahi. Da aka yi magana akan ashiya, shi kuma suka ce ishara ne zuwa ga lokacin sallan la'asar. Wa hina tuzhiruna suka ce ishara ne zuwa ga lokacin sallan azahar. Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri, in dai kana bibiyan tafsiransu, irin abin da zaka tarar da shi a ciki kenan. Wa qaulihi ta'ala, mala ya ce sannan kuma wani ƙarin hujjan a wani waje na ayan da ta yi nuni zuwa ga lokacin sallah shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Hud aya ta 114. Allah ta'ala ya ce wa aqimi salata tarafayin nahari wa zulufan minal layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirina. Allah ta'ala ya ce wa aqimi salata, a tsaida sallah. Wani lokaci? Allah ya ce tarafayin nahar, a lokuta guda biyu na wuni, shine farkon wuni da ƙarshen wuni. Ina fata an fahimta, farkon wuni da ƙarshen wuni kenan, farkon rana da ƙarshen ta. Allah ta'ala ya ce a tsaye da sallah a waɗannan lokuta guda biyu. Wa zulufan minal layl, da kuma farkon dare. Sai ya ce innal hasanati yudhhibna sayyi'ati, lallai kyawawa na ayyuka suna tafiyar da munana. Zalika dhikra lizakirina, wannan tunatarwa ne, faɗakarwa ne ga masu faɗaka. To a wannan aya malam ya ce aqrabul aqwal fil aya, mafi kusancin ma'ana da aka fassara ayan da shi, wanda kuma shine abin da zai zo wa mai sauraro in yayi nazari cikin ayan, shine annahu ashara bi tarafayin nahari ila salati subhi awwalihi wa salati zuhri wal asri akhirih. Shine tarafayin nahar, farkon lokaci na wuni din, mala ya ce ishara ne zuwa ga lokacin sallan asubahi, awwalihi, a farkon lokacin wuni din kenan, wa salatul zuhri wal asri, sannan kuma ishara ne a daidai gaban zuwa ga lokacin sallan azahar da la'asar, akhirihi shine bi ma'ana ƙarshen wuni din kenan. Ai fi nisfil akhir minhu, shine bi ma'ana a rabin ƙarshe nasa. Wa ashara bi zulufan min bi zulufin layl, zulufan min al-layl, sannan yayi ishara da cewa farkon dare, ila salatil maghribi wal isha, ishara ne zuwa ga lokuta na sallan magariba da lokacin sallan isha'i. To waɗannan su ne ayoyin da malam ya ɗauko su ya kawo mana maganganun malaman tafsiri a kansu dangane da bayyana yadda suka yi ishara a kan lokacin sallah.
Sai malam ya ce to amma ma'a nuzul hazihil ayatil karimat, tare da saukan waɗannan ayoyi masu girma, lam yaktafi ash-shar'ul Hakim, shari'a mai hikima bata tsayu bata wadatu akan haka kawai ba, binuzuliha faqat, da saukar da waɗannan ayoyi kaɗai ba, bal arsalallahu ta'ala ruhal amin, Allah madaukakin sarki tare da waɗancan ayoyi da ya saukar, amma dai sai da ya turo ruhul amin, shine mala'ika Jibril, amintaccen ruhi kenan, ko kamar yadda Qur'ani ta'ala ya faɗi, Alƙur'ani ya bayyana game da saukan Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ya ce to Allah Maɗaukakin sarki sai da ya aiko mala'ika Jibrilu liyusalli salawatil khams ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, musamman an aiko shi ne ya sauko daga sama ya zo wajen manzo sallama domin ya yi sallolin nan guda biyar tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi auqatiha, kuma ya yi sallanta da shi a cikin lokutan su almuhaddada, waɗanda aka iyakance, kama thabata fi kutubi sunna, kamar yadda hakan ya tabbata a cikin littattafan hadisai. Anna Umar ibn Abdul Aziz akhara salata yawman, wata rana Umar dan Abdul Aziz rahimahullah, wanda shi jika ne na Sayyidina Umar ta wajen ɗansa Asim, cikin 'ya'yan Sayyidina Umar akwai Asim. Shi Asim shi ne ya haifi mahaifiyar Umar ɗan Abdulaziz. Kuma wani irin al'amari ne ya faru wajen auren mahaifiyar Umar ɗan Abdulaziz rahimahullah. Sayyidina Umar lokacin yana khalifa yakan fita cikin dare ya riƙa zagawa don ya ji ko akwai wata matsala a wani gida ko a cikin gari. A matsayinsa na shugaba ya yi ƙoƙari ya magance matsalan saboda kar Allah ya kama shi da laifin shi ya je yana ya kwanta yana bacci, talakawansa suna cikin matsala. A cikin irin wannan yawon da yake zagawa suna tafiya tare da wani mai masa hidima, sai suka zo za su wuce jikin wani gida, sai suka ji ana rikici a cikin gidan tsakanin wata gyatuma da wata yarinya budurwa. Ita gyatuman tana cewa yarinya budurwan, ɗebo ruwa ki ƙara a cikin nonon nan don ya ƙara yawa, gobe in muka je kasuwa sai mu samu kuɗi da ɗan yawa don mu yi cefane isasshe, saboda ba namiji a gidan. Ita kuma yarinyar sai tana faɗa ma mahaifiyar ma gyatuman cewa a'a, haka ba daidai ba ne, domin khalifa ya hana haka, ya yi gargaɗi akan kada wani ya kuskura ya haɗa nono da ruwa. Sai suna ta wannan jayayya, sai tana faɗa mata cewa to yanzu da kike faɗan wannan in khalifa ya hana, yanzu khalifa yana ganin ki ne a nan, ya san kin haɗa ne? Sai ta ce to ai idan khalifa baya ganin ta, ai Allah yana gani. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya zo da ya wuce ya ji fa ana wannan abu, sai da ya tsaya ya ji tattaunawar nasu yadda ta kasance. Shine sai ya ce ma wanda yake abokin rakiyarsa mai masa hidima, ya ce masa sa alama a wannan gidan ta yadda gobe in na turo ka da safe za ka iya ganewa. Sai ya sa alama, sai suka wuce. Da gari ya waye, Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya aika wannan mai masa hidima, ya ce za ka gane gidan nan na jiya da daddare da suka taho? Sai yake musu tambaya akan wannan al'amari. Sai gyatuman take faɗa masa cewa mu halin da muke ciki a wannan gida, mahaifin wannan yarinya baya raye, don haka ni ne nake riƙe da ita, kuma nonon da muke da shi in muka je muka mu yi cefane ba, shi ne dalilin da ya sa na umarce ta da ta ƙara ruwa a cikin nonon don ya ƙara yawa. Ke kuma yarinya me yasa kika ƙi? Ta ƙi ta faɗi dalilinta. Shi ne Sayyidina Umar ya ce to yanzu daga yau ya hana su ma wannan abu su zauna yanzu. Shi Asim kenan, Shi kuma shine ya haifi bin Marwan, ya zo ya mai gurbinsa, bayan shi ɗansa Walid ya hau, bayan shi ɗansa Suleiman ya hau, abin ya yi ta tafiya da ya ƙarshe shi Umar ɗan Abdulaziz saboda zunzurutun taƙawansa kowa baya son a bashi khalifancin, an yaƙe shi, an yaƙe shi, amma dai a ƙarshe sai da aka dawo kuma khalifancin ta dawo hannunsa. To a iya shekara 2 da ya yi ɗakin da baitul mali, duk inda ofu wani ma'ajiya na dukiya yake na gwamnati a duk faɗin duniya, duk wata wasu ƙasashe inda musulunci ya kai ya ci da yaƙi ya kafa gwamnati, to sai da ta kai ga sto ɗin da ake ajiye dukiya amma ya cika ba a iya rufe shi, sai da ya zama kawai har sauran ofis ofis ma kawai kuɗi dukiya ne ake jibge ta, har sai da ya sa ana yawo ana shela, waye yake da ɗan da ya kai aure ya zo gwamnati ta aurar masa, waye yake da yadda ta kai aure ya zo gwamnati ta aurar masa. Duk wani wanda a gan shi shekaru ya kama shi baya da masu ɗaukan nauyinsa, gwamnati ta ɗauki nauyinsa. Haka dukiya dai ga ta nan an rasa yadda za a yi da ita, sai da ta kai da hatta dabba a jeji, da ka sake tumakinka a jeji, in ka ga dama ka bar su yi kwana da kwanaki ba ruwanka da su, ga kyarkeji ga kuraye ga menene, amma wata dabba mai farauta ba za ta kama tinkiyanka ta kashe ba, saboda ita ma adalcin ya wadace ta, har dabbobin jeji. Shi yasa ake masa kirari da shine khamisul khulafa ar-rashidin, saboda yadda ya cika duniya da adalci a shekara 2. Kafin ya zama khalifa babu wani ɗa da uwa ta haifa a doron duniya wanda ya kai shi jin daɗi da gata. Tsaban ƙoshi, in ya sa wando shi, irin kayan da yake sakawa kuma kaya ne wanda kowace guda ɗaya jari ce, kuma a rana zai iya canza kala 7. Amma daga lokacin da aka ce an bashi khalifa, kuma gashi shi baffansa Abdulmalik bin Marwan, yarsa da duk ƴaƴan baffanin ƴan uwansa suke santa, ya hana kowa, ya ce Umar zai bawa. Saboda wata rana kawai ya masa wani interview, ya ce masa, Umar ya ce eh, ya ce idan mutum yana da ƴa yana so ya aure da ita, wa ya kamata ya bawa? Tsoron Allah. Ya ce zawwijha man yattaqillah, ka aurar da ita ga mai jin tsoron Allah. Ya ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce eh, saboda in mai jin tsoron Allah ne, idan ya aure ta abin da yake tsammani zai samu a wajenta na biyayya ya same ta haka take, to zai girmama ta. Idan kuma ya samu saɓanin haka, ya zamo tana masa wasu ababe na halaye marasa kyau, tsoron Allah ba zai hana shi ya walakanta ta. Don haka ko da bai samu abin da yake so tare da ita ba, zai walakanta ta ba. Ƙarshe a je a saka a baitul mali, ko ta yadda da wannan a kai su baitul mali su ci gaba da zaman aure tare, ko kuma kar ta yadda da wannan sai ya haƙura ya sake ta, ta je ta zauna da dukiyanta. Ta ce akan me za ka yi haka? Ya ce a da ni da ke duk mun san yadda aka bamu, ni ma nawa na tattara na mayar baitul mali. Lokacin ba mu ne akan gwamnati ba, don haka saboda ganin mu 'ya'yan gidan gwamnati ne aka riƙa ɗiban dukiyar jama'a ana ta mana gata da shi. Da haka yanzu kuma lokaci yayi tunda gwamnati ta dawo hannunmu, yanzu mu Allah zai taɓa gwamnati, shi baya yi wa kansa haka. Amma saboda tsaban bakin hali yadda aka saka masa guba ya ce mutu, saboda su kuma wasu ya tare musu barnan da suke yi, tunda bai yadda a yi barna ba. Duk 'ya'yan gidan khalifa zuriyarsu familinsu tun daga kan 'ya'yan da Marwan bin Hakam kakansa ya haifa kenan, duk zuri'ansu da duka kowa. Shi Urwa shine ɗalibin da ya kwashe ilimin Aisha tas, tunda kanwan mahaifiyarsa ne haka ya je ya tare a jikinta. Dama ita ta kwashe rabin ilimi, da ta kwashe rabin ilimi daga manzon sallama, shi kuma ya je ya kwaso ilimin daga gare ta. Kaji yadda ma gabata suke wayo. To wata rana shi Urwa dan Zubair ya shigo ya samu Umar dan Abdul Aziz, dukkaninsu tabi'ai ne. Fa akhbarahu anna al-Mughira ibn Shu'ba qad alimta Yanzu ashe kai baka da sani, baka sani, baka da ilimin cewa anna Jibrila sallallahu alaihi wa sallam nazala, cewa mala'ika Jibril, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wata rana ya sauko, fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai yayi sallah, sai manzon Allah sallama shi ma yayi sallah. Nawa kenan? Ɗaya. Summa salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan yayi sallah, manzon Allah sallama shi ma yayi sallah. Biyu kenan. Summa salla fa salla Rasulullahi sallallahu, sannan mala'ika Jibril alaihi salam yayi sallah, sannan manzon Allah sallama shi ma yayi sallah. An samu guda nawa? Biyar. Yace shin yanzu kana nufin mala'ika Jibril shine ya zo takanas ya tsayarwa manzon Allah sallama da lokutan sallah? Qala Urwa, sai Urwa ibn Zubair ya ce kadhalika kana Bashir ibn Abi Mas'ud yuhaddithu an abihi. Yadda kaji ɗin nan haka Bashir shi kuma dan Abi Mas'ud al-Ansari haka shi ma yake ba da labari daga babansa. Kenan wani abokinsu ne tabi'i yake ba da labarin haka ya samo wannan hadisi daga babansa sahabi. Kaga duk tattaunawa ne tsakanin me? Tsakanin tabi'ai. Su suka riƙa tattaunawa akan abin da sahabbai suka tattauna, suka aikata, suka ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi Umar ɗan Abdul Aziz ya yi wa Urwa wannan gargaɗi da jan kunne ne, saboda tun da lokacin kaga shi gwamna ne, ko dai gwamna ko kuma yana khalifa, saboda ya yi gwamna kafin ya zo ya yi khalifa. Ina fata an fahimta. An naɗa shi gwamna farko, aka kai shi wani gari na waɗansu mutane waɗanda suke kiristoci ne, har suka yi ƙoƙarin kashe shi. Na'am, farko Misra aka kai shi. Malam ya ce wa fi hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'an, a cikin hadisin kuma Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, hadisi marfu'i. In aka ce hadisi marfu'i shine hadisin da sahabi ya faɗa ya jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma udifa lin nabiyyil marfu'u, dukkanin zancen da aka jingina zuwa ga manzon Allah sallama to shine ake ce masa hadisi marfu'i, kenan hadisin da aka ɗaukaka shi. Abdullahi dan Abbas ya ce ammani Jibril alaihi salam, kenan Annabi sallama ya ba da labarin cewa mala'ika Jibrilu ya zo ya masa limanci indal baiti, kuma inda suka tsaya suka yi sallan shine a inda masallacin Ka'aba yake, ɗakin Ka'aba yake, a nan ya zo ya limance shi sallah. So nawa? Ya ce marrataini, ya zo so biyu suna yin sallah tare da shi. Fa salla biyar zuhura, a ranar farko da ya zo ya jagorance ni, ya zamo limami na, muka sallaci sallan azahar hina zalati shamsu, a lokacin da rana ta gusa. Wa kanat qadar shiraki, wanda ta zamo gwargwadon gotawanta yadda za ta iya ba da inuwan da za ta bayar shine gwargwadon kamar yadda igiyan takalmi yake a jikin mutum. Kenan lokacin ta gota kenan ɗan kaɗan daga tsakiya, ta yadda kana iya ganin inuwa ɗan ƙanƙani a gefen ƙafanka. To a daidai lokacin ya zo ya sallaci sallar azhar. Wa salla biyal asra, sannan ya zo ya salla ya mun sallar la'asar hina kana zilluhu mithlahu, a lokacin da inuwansa yake daidai da tsahinsa, daidai wa daida. Wa salla biya ya'ani al-maghrib, domin a lafazin da ya zo a sarihan cewa yayi wa salla biya hina aftara sa'imu, sannan ya zo yayi mun sallah a daidai lokacin da mai azumi yake shan ruwa. Shine a nan malam ya fitar da wannan dan ƙarin bayani, ya ce ya'ani al-maghriba, ya zo yi mun sallar magariba a daidai lokacin da mai azumi da ya sha ruwa. Wa salla biyal isha'a, sannan kuma ya zo ya yi mun sallan isha'i hina ghaba shafaqu, a lokacin da shafaƙi ya ɓace. Kenan daga ɓacewan shafaƙin magariba kuma kaga dama rana na ɓuya, shikenan mai azumi ya sha ruwa. Wa salla biyal fajra, sannan ya zo ya yi mun sallan alfijir hina haruma ta'amu wa sharabu ala sa'im, a daidai lokacin da Cin wani abu ko shan wani abu ya haramta ga mai azumi kenan daga fitowar alfijir. Falamma kana al-ghadi, yayin da gari ya waye, washe gari kenan, sallabiyar zuhura, da ya zo he mun sallan azahar, hina kana zilluhu mithluhu, a lokacin da inuwansa ya kai daidai tsawonsa, daidai lokacin da suka yi sallan la'asar ɗin jiya, yau kuma sai zama daidai lokacin ne aka yi sallan azahar. Ina fata an fahimta. Wa salla biyal asra, ya kuma yi min sallan la'asar, hina kana dhilluhu mithlaihi, a lokacin da inuwansa ya zamo yana daidai tsayinsa sau biyu. Wa salla biyal magariba, ya mun sallan magariba, hina afqara sa'im, a lokacin da mai azumi ya sha ruwa. Kenan lokacin jiya da na yau a magariba sai zama duka lokaci ɗaya ne. Wa salla biyal isha'a, ya mun sallan isha'i, ila thuluthul laili, a lokacin da dare ya kai 1/3n farko. Daga faɗuwar rana zuwa fitowar alfijir, ka auna awa nawa ne. In ka auna awa nawa da a samu, sai ka raba uku, to ƙarshen lokaci kashi ɗaya na farko. Ina fata an fahimta. Lokacin ya masa sallan isha'i. Wa salla biyal fajra, ya mun sallan alfijir, sallan asuba kenan, fa asfarra, bai zo mun yi sallan ba har sai da ya bari waje yayi haske, ya fara fatsi, kenan lokacin da rana ta kusa shirin fitowa. Sun maltafata ilayya, sannan sai ya juyo ya kalle ni. Faƙala ya Muhammad, sai ce da ni, ya kai Muhammad, min qablika, kaga waɗannan lokuta da na jiya da na yau, to shine lokutan sallan annabawa kafin kai. Kenan ba a kanka ne aka sanya wannan ya zama lokacin sallah ba, a tun kafin kai ma annabawa wannan shine lokutan da aka tsara musu na sallah. Ainul waqataini, dan haka lokacin sallah shine abin da ke tsakanin waɗannan lokuta guda biyu. Asubahi ai azahar, daga lokacin da rana ta gusa daga tsakiya, komai kankantan gusa wanda ta yi, daga nan zuwa tsahin inuwan mutum ya kai daidai da tsawonsa, kowanne idan aka yi sallah an yi sallah a muktarinta, a lokacinta. Azahar kenan. La'asar kuma daga lokacin da inuwan abu ya kai daidai da tsawonsa har zuwa lokacin da inuwan abu zai kai daidai da tsayin abin sau biyu, wannan lokacin sallar la'asar ne. Ko a wanne aka yi, an yi sallar la'asar a lokacinta. Magariba ita ce kawai daga lokacin da rana ta faɗi lokacinta ya yi. Isha ita kuma daga lokacin da shafaƙi ya ɓace har zuwa lokacin da dare zai kai 1/3n farko, ƙarshen 1/3n farko na dare. Ita kuma sallan asubahi daga fitowan alfijir zuwa lokacin da waje zai yi haske amma dai rana bata fito ba. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya fitar da shi, kuma shi ma dai hadisi ne wanda yake ingantaccen hadisi. Malam ya ce fa amma Jibrilu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama marrataini. Mala'ika Jibrilu ya limanci manzon Allah sallama sallah har sau biyu, lil wuqufi ala awwal waqti wa akhirih, domin ya tsayar da shi ya tabbatar masa da farkon lokaci da ƙarshen lokaci. Summa sarraha fil akhir anna jami'al anbiya qabla, saboda muhimmancin sallan da kuma muhimmancin gane lokacin sallah. Malam ya ce walam yaktafi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi iqra'i sahaba hadhihi al-ayati wa tafsiriha lahu. To shi ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai wadatu kawai da karanta wa sahabbai waɗannan ayoyin da musu tafsirinsu ba. Ya karanta musu ayoyin, ya musu tafsiri, amma bai tsaya a nan ba. Bal salaka maslaka ta'alimi, shi ma ya bi tafarkin karantarwa ma'a tatbiqil amali, tare da yin aiki a aikace, hatta yuwafiq alqawl alfi'la ala haddin sawa'in, ta yadda har zai zamo magana da aiki sun yi muwafaƙa a bisa matsaya guda, ya zamo irin bayanin da aka yi da baki to aiki ma ya tabbatar da wannan abin daidai wa daida.
Me ya hujja akan wannan? Malam ya ce wa an Ata bin Yasari, an samu hadisi daga Ata dan Yasar radiyallahu anhu annahu qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, wani mutum ya zo wajen manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, fasa'alahu an waqati salati subhi, sai ya zo ya tambayi manzon sallama game da yaushe ne lokacin sallan asuba. Qala Ata ibn Yasar ya ce fasakata anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai yau mutumin shiru, hatta idza kana min al-ghadi, har sai da gari ya waye, washe gari kenan, sallar subha hina tsala al-fajr, hina tsala a lokacin da alfijir ya fito. Summa sallar subha min al-ghadi, sannan wata washe garin sai kuma ya sallaci sallan asubahi ba'da an asfara, bayan waje yayi haske. Summa qala, sannan sai ya ce aina sa'ilu an waqati salah, ina wanda ya zo ya tambaya game da lokacin sallan asubahin nan? Qala ha ana za ya rasulullah. Mutumin kuma bai fushi ba, haka ya zauna ya kwana biyun nan, bai ce tunda yayi tambaya an masa shiru ba ce kawai barin yi gaba. Ko ka tura wa malami tambaya a text a waya ko a WhatsApp, ka yi voice ko ka yi text, baka ji amsa ba da safe ba, dare ya rana ta yi shiru, yamma ta yi, gai ka fara tsine masa. To ga wani mai tambayan ya zo ya yi tambaya akan lokacin sallah. Manzon sallama ya san lokacin sallan kuma zai iya faɗa masa, amma saboda ya karantar da shi ya san muhimmancin ilimi, a ƙoƙa shi saboda kar ya manta. Ka san duk abin da ka koye shi ka wahala, to baka mantawa da shi. Dan a koya masa cewa ilimi ba abin banza ba ne, da haka manzo Allah ko kula shi bai yi ba. Shi kuma ya zauna ya haƙuri tunda ya tabbatar ilimin ya fi masa duk abin da zai je yi. Haka ya haƙuri ya zauna, ya yi kwana ɗaya, ya kwana biyu, duk ana yin sallah tare da shi, ko canja masallaci bai yi ba. Ko in kai ne ba, ka san wai wani in yana jin haushin malami, wai shi abin da zai ma ya huce haushi shine na daina zuwa sallah, na daina bin shi sallah, na daina zuwa karatunsa. To in ban da rashin lissafi ba, wa ka cuta? Kai ba ka cuci kanka, shi me ya rage shi? Ba abin da ya rage shi. Mu akwai malaman da da yawa sun san mu, sun san ɗawainiyar da yake kanmu na jama'a, sun san in muka yi fatawa, muka musu fatawa, mun yi ne saboda damuwan jama'a. Amma lokaci za ka yi fatawan, za ka jira sama da sati guda kafin malamin ya samu lokacin da zai baka amsa. Kuma in ya bayar ka isar, ka yi ta masa godiya. A to ya taimake ka, ya taimake ka. Akwai wata matsalar da na taɓa yi wani malami ma tambaya, haka kawai ma yakan kira ni mu gaisa, ko wucewa zai ta garin nan zai kira ni mu gaisa. Alhamdulillah. Ya hadikum Allah yuslih balakum. Ƙarshe da ya ga in ya wuce ina masa hidima, shine in ya zo sai ya wuce, in ya fito ta nan ne zai wuce haka, sai ya wuce gari ya je ta ƙarshen gari, sai ya kira ni ya ce liman yanzu na wuce garinka. An kuma dai nan ne sai ya wuce ya je hayan gara, ya kira ni ya ce liman yanzu na wuce garinka. Amma duk hakan da muke, wani lokaci zan masa tambaya, za mu iya yin, akwai tambayan da na taɓa masa, ina jin sai bayan wata 2 ya bani amsan tambayan. Kuma tun lokacin da na masa tambayan, a lokacin ya buɗe ya karanta, tunda a WhatsApp ne na gani ya karanta, amma sai bayan wajen wata 2 kafin ya turo min da amsan tambayan. Saboda baka san hidindimun da yake gabansa ba. Kuma amanan ilimi, mutum da ya ba da amsa ne akan abin da yake da hujja akai. Ƙara hujjan da zai bayar shi ma aiki ne. Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan bawan Allah bai yi fushi ba, haka ya zauna har sai da aka ɗauki waɗannan kwanaki guda biyu aka yi salloli. Manzo sallama ya juyo ya ce aina sa'il an waqati salah, ina wanda ya tambaya game da lokacin sallan asuba ɗin nan? Qala ha ana za ya rasulullah, sai ya ce ga ni ya ma'aikin Allah.
Faƙala, sai ce, ma baina hadaini waqtin, tsakanin waɗannan lokuta guda biyu shine lokacin sallan asuba, da wadda muka yi jiya da wadda muka yi yau. Kamar yadda wannan hadisin yana nan a cikin Muwaɗɗa na Imam Malik, Imam Darul Hijra rahmatullahi alaihi. Fa sallaha marrataini fi awwalil waqti wa akhirahu liwujubi fi'liha fi waqtiha al-muhaddad. Da haka manzon sallama sai ya sallace ta sau biyu a farkon lokaci da kuma ƙarshen lokaci, saboda wajibcin aikata ta a cikin lokacin da aka iyakance, ba a lokacin da mutum shi yake ganin ya yi masa ba. Lokaci ya yi ko? Mun gama mabahasi dama na ɗaya. Da na yi tunanin lokaci dai bar mu yau har mu je mabahasi na biyu mu gama shi. To amma dai ba laifi. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, Allah ya yafe mana. Almuhim a wannan mabahasi na ɗayan shine don mu ƙara ganin muhimmancin lokacin sallah. Saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa lokacin sallah muhimmanci, ya sa ya saukar da waɗannan ayoyi da suka iyakance lokacin sallah. Sannan kuma ba a bar abin a haka ba, sai da aka turo mala'ika Jibrilu ya zo ya yi wa manzon sallama sallah a kwana biyu yana sauka. Kenan a cikin wuni biyun nan sai da mala'ika Jibrilu ya sauko sau nawa? Sau 10 a jere. A wuni guda ya sauko sau biyar don a nuna mana lokacin sallah. Washe gari ya sake saukowa sau biyar. To kaga ai abin babban abu ne, abin babban abu ne. Manzon Allah sallama shi ma dan saboda yadda ya fahimci girman kulawa da lokacin sallah, shi ma kazalika irin abin da yake kenan. Ya zamo shi ma bayan ya faɗa, ya yi wa sahabbansa bayanin ayoyin, ya yi bayanai na hadisai, sannan kuma ya aikata a aikace, shi ma ya nuna musu lokacin sallah, dan dai wannan al'umman ta fahimci lokacin sallah abu ne wanda ba wanda yake sawa sai Allah. Da haka shari'a ne take iyakance lokacin sallah, sannan kuma ta bashi muhimmanci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Insha Allah abin da aka hada dai kamar yadda muka faɗa jiya da a cike shi, abin da aka hada a nan dama 20 da ɗan wani abu ne, wanda ƙarshe dai aka samu ciyaman na kwamitin masu sauraron karatu ya cike ya zamo 30. Wannan insha Allah daga ɓangaren mu kuma da mu cike ya zamo 40, sai mu isar da shi wa malam. So muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi a bisa abin da ya bayar, ya bashi ladan waɗanda suka yaɗa ilimin addini, domin wannan sadaka ce jariya na yaɗuwan ilimi. Allah ta'ala ya karɓa mana. Sallallahu in Allah ya kai mu ranar Talata, lura da cewa shi malam mai gabatar da karatu bisa ga waɗansu abubuwa da suka dalilai, wallahu alamu, ya zamo dai gudanar da karatunsa ya dakata. Insha Allah za mu mai gurbin, za mu ci gaba da darasin littafin da ake yi a ranar Talata ɗin na aƙida ɗin. Allah ya da ba za a bar wajen ya zauna haka ba. Aƙidan ita ce mu, in babu ita mu ma babu, in babu ita babu mu. So da haka insha Allah za mu ɗora, za a ci gaba. Fatan mu Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa da ikon jurewa ɗorewan ayyuka ɗin har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.
Jazakumullahu khairan.